Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Hukumar zaɓen ƙasar nan INEC ta yi gargaɗin cewa zaɓukan ƙasar nan na shekarar 2023 na iya kasancewa a cikin haɗari matuƙar ba yi ƙoƙarin daƙile matsalar rashin tsaro ba. A cewar hukumar, ƙalubalen tsaron da ke ƙara ta'azzara da rashin hukunta masu kawo wa shirinta tsaiko ba zai taimaka wajen cimma burinta na yin ingantaccen zaɓe ba. INEC ta ce tun yanzu ta'azzarar tsaron wato ta fara tsoron tura ma'aikatan wucin gadi zuwa yankunan da ake fama da rikici waɗanda kuma dole ne a yi zaɓe a cikinsu. Ta ƙara da cewa su kansu da yawa daga cikin sama da ma'aikata miliyan 1 da ba na dindindin ba da take amfani da su sun nuna fargaba tun yanzu. Wato sun fara nuna fargaba tun yanzu. To a nan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da umarnin a ɗauki sabbin 'yan sanda su 10,000 a faɗin tarayyar ƙasar nan. Mai taimakawa shugaba Buhari a fannin yaɗa labarai ta kafafen zamani Bashir Ahmad shine ya bayyana hakan a cikin wani saƙo da ya wallafa. An ɗauki wannan mataki ne domin a tunkari ƙalubalen tsaro a wasu sassan ƙasar nan. A cewar sanarwar, an ɗauki mutum 10,000 ne a kowace ƙaramar hukuma, ko kuma an ɗauki mutum 10 ne a kowace ƙaramar hukuma a cikin ƙananan hukumomin ƙasar nan su 774. Kuma tuni har an sanar da waɗanda aka ɗauka ɗin ta hanyar saƙon imel da suka nemi aikin. Ɗaukan ƙarin 'yan sanda a aiki na zuwa ne a yayin da Najeriya ke fuskantar matsalolin tsaro a sassanta daban-daban. To a nan kuma gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya bayyana dalilansa na yin kira ga al'ummar jiharsa da su nemi makamai domin kare kawunansu daga hare-haren 'yan bindiga masu yin garkuwa da mutane. Gwamnan, wanda ya bayyana hakan a yayin wani taron manema labarai a Katsina wanda aka yada kai tsaye ta kafar Facebook, ya ce dole ne al'umma su tashi tsaye domin babu isassun jami'an tsaron da za su iya kare su. Masari ya riƙa amsa tambayoyi daga manema labarai a yayin wannan taro, kuma cikin tambayoyin da aka amsa har da waɗanda suka shafi harkokin tsaro. Ya yi ikirarin cewa an samu sauƙi a jihar Katsina duk da cewa abubuwa sun tsananta a jihar Sokoto cikin ƙananan hukumomi biyu. Gwamnan, wanda a baya yake da'awar yin sulhu da 'yan bindiga kafin ya yi watsi da manufar, ya ce 'yan sanda da ke jihar sa ba su kai mutum 3,000 ba. Yana mai cewa gwamnati za ta taimakawa masu son mallakar makamai domin su taimakawa harkar tsaro. To a nan kuma akalla mutum 101 suka mutu a Najeriya a cikin mako guda sakamakon hare-haren 'yan bindiga da sauran tashe-tashen hankula, waɗanda ke matsayin alƙalima mafi yawa da ƙasar nan ta gani a cikin makonni 8 a jere. Alƙaliman da jaridar Premium Times ta wallafa na nuna yadda aka samu ƙaruwar kaso 200 a cikin 100 idan aka kwatanta da alƙaliman makon jiya da aka samu na rasa rayukan mutane 32 sakamakon hare-haren 'yan bindiga. A cikin mutum 101 hadda basaraken gargajiya da 'yan bindiga suka kashe a Kaduna. Kana akwai manoma 45 a Nasarawa, sai kuma wasu mutum 38 da 'yan bindiga suka kashe a Kaduna. Alƙaliman na Premium Times na nuni da cewa mabambantan hare-hare takwas ne suka kai ga kashe mutane 101 a shiyoyin arewacin ƙasar nan guda uku dukkaninsu. A wasu mabambantan hare-haren a Zamfara, 'yan bindiga sun kashe mutane biyu tare da kora tarin dabbobi a Tungar Bai, a yayin da suka kashe wasu mutum bakwai a Katsina, baya ga sace wasu da dama. Can a ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna, 'yan bindiga sun harbe wani mutum mai suna Magaji Ibrahim har lahira sa'o'i kalilan bayan da suka kashe mutane 38. To yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, inda ƙwararru a jami'ar tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa na shirin soma wani bincike na tsawon shekaru 2 domin gano musabbabin samun yawaitar ciwon koda a kwarin Haɗeja. Fiye da shekaru 20 kenan da aka lura da yawaitar samun cututtukan koda a yankin, abin da kuma ya yi sanadin mutuwar da dama daga cikin mutanen. Yankin dai ya ƙunshi wasu ɓangarori na jihohi uku da suka hada da Kano da Jigawa da kuma Yobe.
A cewar wanda zai jagoranci binciken, Dr. Muhammad Awio, shugaban sashen nazarin halittu da tsirrai da dabbobi na jami'ar, za a fara bincike ne a watan Fabrairun shekarar 2022, kuma tawagogi uku na ƙwararru ne za su gudanar da wannan bincike. Gidauniyar tallafawa manyan makarantu da jami'o'in Najeriya, TETFund, ita ce ta ba wa ƙwararrun wani tallafi na kuɗi naira miliyan 36 domin gudanar da wannan bincike. Hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya, NCDC, ta ce ƙarin mutum 1,355 ne suka kamu da cutar corona a faɗin tarayyar ƙasar nan a ranar Laraba 29 ga watan Disamba shekarar 2021 da muke ban kwana da ita. Daga cikin sabbin waɗanda suka kamu, jihar Legas ce ta fi yawan mutane, inda take da mutum 1,036, sai jihar Nasarawa mai mutum 92, sai kuma jihar Delta inda aka samu mutum 58, sai babban birnin tarayya Abuja mai mutane 57, a yayin da jihar Edo ke da mutum 44. Sauran jihohin sun hada da Rivers inda aka samu mutum 25, sai jihar Kano inda aka samu 23, sai Enugu mai mutane 11, sai Plateau mai mutum 7, sai kuma Bayelsa mai mutane 3. Yanzu dai adadin waɗanda suka kamu da cutar a Najeriya tun bayan ɓullarta ya kai mutum 240,374, sai dai an sallami mutum 213,491 daga asibiti. Yawan waɗanda suka rasa rayukansu kuma sanadiyar wannan cuta ya kai mutum 3,028. To dangane da wannan batu, shugaban hukumar kula da lafiyar abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta ce hukumar na aiki tare da ƙasashen ƙetare domin tabbatar da cewa Najeriya ta samu rigakafin da ke da tsawon lokaci kafin ya lalace. Farfesa Mojisola Adeyeye na magana ne game da allura miliyan 1 da Najeriya ta zubar a watan Nuwamba saboda ta lalace, kamar yadda kamfanin dillancin labaran na Najeriya NAN ya ruwaito. An lalata rigakafin samfurin AstraZeneca miliyan 1,066,214 a bolar Gosa da ke Abuja, abin da Farfesa ta ce rashin tsawon lokacin amfani na allurar kan sa su kasa yi wa 'yan Najeriya su. Lokacin da ƙasashen da suka ci gaba suka fara amfani da rigakafin ba mu samu ba har sai da aka fara ba mu kyauta ta hanyar shirin COVAX da sauran ƙasashe, a cewarta. Farfesa Mojisola ta ce amma nan gaba muna aiki tare da ƙasashen waje domin ganin cewa sadakar allurar da ake ba mu ta wuce wata 5 ko 6 kafin ta lalace. To a nan ma shugaban hukumar lafiya ta duniya ya ce Omicron na haifar da ambaliyar masu kamuwa da corona, inda hakan ke yi wa ɓangaren kiwon lafiya na ƙasashen duniya, wato ke jefa ɓangaren kiwon lafiya na ƙasashen duniya a cikin matsi. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya shaida a cikin wani taron manema labarai a Geneva cewar yanzu lokaci ne da ƙasashen duniya za su kawar da son kai domin kawo ƙarshen rashin daidaito wurin samar da rigakafin cutar corona. Idan Omicron ta ci gaba da mamaya, abin da WHO ta fi jin tsoro shine na rashin son karɓar rigakafin corona tsakanin al'umma da kuma fin ƙarfi da ƙasashe masu arziki ke nuna wa matalauta wurin samun allurar. A makon jiya, wata ƙungiyar masu son tabbatar da daidaito wajen rabon rigakafin mai suna People's Vaccine Alliance ta ce Amurka da ƙasashen Tarayyar Turai da kuma Birtaniya sun samu allurar rigakafi cikin makonni 6 da ta zarce yawan rigakafin da aka taɓa samarwa nahiyar Afirka a tsawon shekarar nan. To dangane da wannan batu, hukumomin lafiya a ƙasar Libya sun ce an samu ɓullar corona nau'in Omicron a karon farko a cikin ƙasar. Hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta ƙasar ba ta yi ƙarin haske ba akan wannan lamari, har ma da adadin waɗanda suka kamu da nau'in. Cibiyar da ke yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta ƙasar na ci gaba da baiwa mutane shawarar suke wato su je su yi rigakafin annobar. To a ƙasar Saudiya kuma an dawo da dokar tilasta bayar da tazara da sanya takunkumi a masallacin Ka'aba da ke Makka da kuma na Madina, kamar yadda hukumomin da ke kula da masallatan guda biyu masu daraja na Saudiya suka bayyana.
Matakin zai fara aiki ne tun daga ranar Alhamis, inda hukumomi suka ce yanzu sanya takunkumi da bayar da tazara ya zama wajibi. Hukumomin sun ce matakin ya shafi masu aikin umra da masu ɗawafi da sauran masu ibada a masallatan biyu. Sannan an yi gargaɗi ga baƙi da ma'aikatan masallatan biyu da su mutunta wannan doka. Dokokin za su riƙa aiki a cikin gida da kuma waje inda mutane ke mu'amalar yau da kullum. A 'yan kwanakin nan masu kamuwa da corona na karuwa a ƙasar ta Saudiya. To anan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa gwamnatin tarayya za ta rufe kamfanonin bada rance da suka saba ka'ida a Najeriya. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai ɗora, inda hukumar kare haƙƙin masu sayan kayayyaki ta Najeriya FCCPC ta bayyana cewa kwamitin haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya ta kafa domin magance tauye haƙƙin mabukata da rashin adalci a masana'antar ba da rancen kuɗi za ta rufe sana'o'in masu ba da rance ba bisa ƙa'ida ba. Hukumar ta FCCPC za ta fara aikin harkokin rufe sana'ar ba da rance da ake yi ba bisa ƙa'ida ba nan ba da jimawa ba. Babban jami'in hukumar ta FCCPC Babatunde Irukera shi ne bayyana hakan a yayin wata tattaunawa da kamfanin dillancin labarai na Najeriya nan a birnin tarayya Abuja. Idan ana iya tunawa, a farkon watan Nuwamba shekarar 2021 ne gwamnatin tarayya ta soma aikin duba wasu haramtattun ayyuka da kuma rashin adalci a cikin harkar bayar da lamuni ta masana'antar ba da rance tare da kafa kwamitin haɗin gwiwa domin shawo kan wannan lamari. Ana sa ran kwamitin da gwamnatin tarayya ta kafa da ya karɓi wasiƙun koke ta na'ura sama da 500 da bayanai game da binciken, wanda zai jagoranci ƙoƙarin magance wasu ɗabi'u da za su iya haifar da rashin tabbas ga wasu masu ba da rance waɗanda aka fi sani da loan sharks a turance. Nan kuma reshen Italiya na ƙungiyar 'yan Najeriya mazauna Turai da ake wa lakabi da Nido Europe ya bayyana cewar kimanin mutane miliyan 1.5 ne daga cikin miliyan 3 da suka yi wa rijista ke fama da matsalar ƙarancin fasfo ɗin Najeriya. Shugaban ƙungiyar Mr. George Omoidohon shine ya bayyana hakan a ranar Litinin a yayin da yake yin tsokaci akan ayyukan ta ƙungiyar Nido a Turai da ƙasar Italiya, a cewar kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN. An amince da Nido a matsayin wani dandamalin hukuma wanda 'yan Najeriya mazauna ƙetare za su iya gabatar da ayyukansu na ci gaba ga Najeriya. Nido tana haɗin gwiwa da al'ummar Najeriya da ƙungiyoyin ƙwararru da na kasuwanci, wato kasuwancin jama'a masu zaman kansu a wuraren da aka mayar da hankali irin su ƙwararru a fannin sanya hannun jari na ƙasashen waje ko FDI, shawarwarin masu ruwa da tsaki akan ayyukan likitoci da tallafin ilimi da canza wurin fasaha zuwa Najeriya. To yanzu kuma sai ƙetare, inda jami'an tsaron ƙasar Sudan suka bazama kan titunan birnin Khartoum a cikin shirin kota kwana tare da datse manyan wato datse babban birnin ƙasar daga yankunan da ke kewaye da shi domin daƙile zanga-zangar da dubban mutane suka shirya yi a kan yin adawa da juyin mulkin sojin ƙasar. Wani ƙarin mataki da gwamnatin sojin ƙasar ta Sudan ta ɗauka kuma shine na katse intanet ta wayar salula a daidai lokacin da masu adawa da gwamnatin mulkin sojin ke shirin gudanar da sabuwar zanga-zanga. Kawo yanzu dai an shafe makonni masu Wato makonni masu rajin kare dimokuraɗiyya na gudanar da zanga-zangar adawa da juyin mulki da soja suka yi a ranar 25 ga watan Oktoba, duk da murƙushe masu zanga-zangar da ya yi sanadin mutuwar akalla mutane 48, kamar yadda kwamitin likitoci masu zaman kansu a ƙasar ta Sudan ya tabbatar. Bayanai daga Khartoum sun ce sojoji da 'yan sanda da jami'an tsaro na yin sintiri a titunan birnin Khartoum, a yayin da jami'an tsaron suke amfani da kwantenonin jigilar kayayyaki wajen toshe gadojin da ke kan kogin Nilu da suka haɗe babban birnin ƙasar da yankunan kewayensa da kuma birnin Omdurman. Ko a zanga-zangar ƙarshen da aka yi a ranar 26 ga watan Disamba, sai da aka toshe gadojin domin katse hanzarin masu boran daga ƙarawa dubun dubatar mutane da suka fantsama akan tituna ƙarfi. Nan kuma shugaba Joe Biden na Amurka da Vladimir takwaransa Vladimir Putin na Rasha za su zanta ta wayar tarho a Alhamis ɗin nan, a yayin da Amurka ke ƙoƙarin haɗa kai da ƙasashen Turai wajen ɗaukar mataki bai ɗaya game da ƙara tura dakaru zuwa kan iyakar Ukraine da Rasha ke yi. Wani babban jami'i a gwamnatin Biden ya ce mutanen biyu za su tattauna batutuwa daban-daban na tsaro, kuma Amurka a shirye take ta tattauna da Rasha game da damuwar da take da shi. Jami'in ya ce Washington shirye take ta wato a shirye Washington take da ta nemo mafita ta hanyar diflomasiya, amma tare da haka a shirye take ta mayar da martani da tsatsauran takunkumi idan Moscow ta mamaye Ukraine. Shugabannin biyu dai suna wani taro ta na'ura a wannan watan, wato sun yi wani taro ta na'ura a wannan watan wanda a ciki Mr. Biden ya sake jaddada goyon bayansa ga ci gaba da kasancewar Ukraine ƙasa mai cikakken 'yanci. Wato hukumar ƙwallon ƙafa Najeriya MFF ta bayar da sanarwar naɗa Jose Peseiro a matsayin sabon kociyan Super Eagles a ranar Laraba. Hukumar ta ce Jose Peseiro, wanda ɗan asalin ƙasar Portugal ne, shi zai maye gurbin Gernot Rohr da ta kora. Tuni dai MFF ta naɗa Augustine Eguavoen a matsayin kociyar riƙon ƙwarya domin ya ja ragamar Super Eagles a yayin da yake shirin soma gasar cin kofin nahiyar Afirka. A cikin sanarwar da ta fita NFF a ranar Laraba ta ce kwamitin zartaswarta da ya amince da naɗin Peseiro bayan da ya raba gari da Mr. Gernot Rohr. Jose Peseiro, wanda tsohon kociyan ƙungiyar Sporting Lisbon da Porto ne, ya horar da Venezuela da ƙasar Saudiya. Ya horar da ƙungiyoyi a Afirka da ƙasashen Laraba da suka hada da El Ahly ta ƙasar Masar da El Hilal ta Saudiya. A nan kuma kociyar riƙon ƙwarya na Manchester United Ralf Rangnick ya ce tsaikon da corona ta kawo ya yi tasiri ga rashin nasararsa tun bayan karɓar aikin horas da ƙungiyar da ya yi. Bajamushan mai shekaru 63 ba a doke shi a wasanni huɗu da ya jagoranta ba tun bayan maye gurbin Ole Gunnar Solskjaer a watan Nuwamba. Amma ya ce barkewar corona wanda ya kai ga rufe sansanonin atisaye da ɗage wasanni biyu sun dagula masa lissafi. An tambayi Rangnick ko ya cimma abin da yake buƙata, sai ya ce a'a. Bayan doke Crystal Palace da Norwich da kuma yin kunnen doki da Young Boys a gasar zakarin nahiyar Turai a wasannin Rangnick na farko, an ɗage wasansa da Brentford da kuma Brighton saboda annobar corona. Wasansa da Newcastle a ranar Litinin, Rangnick ya ce ban ji daɗin rawar da 'yan wasana suka taka ba, a yayin da ya fita da maki ɗaya a St James Park bayan tashi daga wasan ci 1-1 kunnen doki. Da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.